Alhaji Abbas, barkanmu da wannan lokaci.
Wa alaikum salam, barka ka dai.
Masha Allah.
Yawa.
Alhaji Abbas ADC, ko ka fita ADC ne?
Ina nan tsundum.
A ina ce ka fita ne?
A ina nan a ciki.
An ce ba ku kai bantanku.
Muna nan a ciki.
An ce gara ku haƙura.
A ina.
Nemi ɗan dama dama.
Ina, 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 ina. Watan Hajar Yanu, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Alhaji Abbas Yusuf Jega. To, abin da nake son in yi tambihi akan abin da ya shafi jam'iyyar nan tamu mai albarka na cewa ba za mu kai ba, za mu kai ba. Mun san za mu kai, saboda babu mai kai in ba Allah ba. Kuma mu ga Allah muka dogara, kuma Allah shine jagoran mu, shine A ba su dogara da Allah ba.
Su waɗanda suke ce ba za ku kai ba, ba su dogara da Allah ba ne? Saboda me?
Dan in ka dogara da Allah, Bola ba zai sayi gwamna ba.
Ya ne ba zai saya ba?
Ai, Allah ba zai, ai ciniki ake, ba zai sayi gwamna ba akan cewa gwamna ya bar jam'iyyar da yake ko gidan da yake koma gidansa.
Ban gane me kake nufi ba.
A to, ai saya ake.
Gwamnonin ba don ƙashin kansu ba ne?
Gwamnonin dukkan da suka In dai ba asalin waɗanda aka zaɓa a fatin jam'iyyar APC ba, duk gwamnonin da suke jin tsoro ba su dogara da Allah ba, Allah ba su yarda da cewa Allah shi ke bada mulki ba, Bola ke bada mulki, aka saye su, to wallahi tallahi kashin su zai bushe.
A'a, wai kana nufin duka gwamnonin da suka koma bayan zaɓe wai duka sayan su aka yi?
Wallahi sayen su aka yi.
Indai ba
Babu wanda ya koma dan Allah, kuma babu wanda ya je mazaɓa mazaɓa, gunduma gunduma, ya yi shawara da talakawa, babu shi. Kawai ya bi ra'ayin gabansa ne. Kuma duk mutumin da ya ɗauki abu biyu, na farko, Hajar Yanu, baka dogara da Allah ba, na biyu cewa talaka sun zaɓe ka kuma ka je ka ci amana su, wallahi sai Allah ya nuna ma.
Wai kana nufin ba dan Allah suke ba?
Ba dan Allah suke yi ba. Mun faɗa kuma mun ƙara faɗa, ba da Allah suke. Don haka ga Allah, ga talaka, ga zaɓe. Allah ya kai mu 2027, za ka ga abin da zai faru. Don haka magana cewa jam'iyyar ADC ba ta da tasiri ƙarya ne. Kuma na faɗa ba Muna da tasiri 100% saboda ai kwanan nan kana jin shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani, ya je ya kai ƙara wajen shugaban ƙasar cewa 'yan adawan nan sai sun yi da gaske za su kuma murƙushe su.
Kuna da tasiri? A ina ka ji?
Ai jaridu aka buga mana. Ya je ya faɗa mai girma shugaban ƙasa yan adawa na tasiri, sai mai da gaske. Sakamakon mi? Ka duba dai, ga mai girma Wazirin Adamawa Kwamanda, ga Peter Obi, ga injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ga tsohon gwamnan Oyo, ga wancan na Rivers, a gane ko? To dukkan su ga sunan, Allah ya haɗa mu da su. Kuma talaka, ba a taɓa jam'iyyar da talaka ke so ba, yake buƙata kamar wannan jam'iyyar ta ADC.
Wasu suna ce to ai duk waɗanda ka lissafa sun fai shugabancin na a baya, me suka tsina na da yanzu suka dawo kuma za su sake?
Ai Sabo ne ma ka ce wai Atiku me yayi, ka ce Kwankwaso me yayi, ka ce Malam Nasiru me yayi. Ka je Sabo ne ka je Rivers ka ce wai mi Rotimi Amaechi yayi.
Sabo ne? Amaechi.
Ai duk wanda ya faɗa haka ya ce wai ɗaya ne da waɗannan, wallahi ba ɗaya bane. Yanzu zan baka wani sata ansa. Mun yi zama ɗan majalisa na jihar Kaduna tarayya wanda ake ce mai Kero, ka gane ko? Da ya koma yana PDP, kowa ya ga gudunmuwar da yake ba da yake samu talakawa. Tun da aka yi ciniki aka bashi wannan kuɗi ya koma APC, tsakaninka da Allah, matsayinka na ɗan jarida, ka sake jin ya fitar da kwamiti na kyauta na kyautata mu talakawa? Ai Na'am.
Alhaji Abbas, Ka ce gwamnoni, kuma har da 'yan majalisa ma
Har da 'yan majalisu da sanatoci. Ai muna da sanatocin da suka tona asiri, suka ce su ko nawa za a ba su, ba za su cuci talaka ne suka zaɓe su dan Allah ba, ka koma wata jam'iyya da ke ganin cewa ita za ta yi ruwa, ita za ta yi matsaki. Wannan ba tsari ba ne. A zaɓe ka dan Allah, ka je gunduma gunduma, layi layi, ku zaɓe ni, ba zan ci amana ku ba. Yau baka ba mutane kuma ba, sun zaɓe ka dan Allah, amma saboda zalunci da rashin tawakkali da rashin yadda da Allah, waya ce ka ban jam'iyyar ka mai albarka, ka koma wata jam'iyya wadda ake ciniki ake saya.
Ya ne ake saya? Kuma ba gashi kun bar jam'iyyunku kun dawo ADC ba?
Ba mu muna Bar Hajar Yanu, wallahi mu cire son rai.
To.
Ƙasan nan an jefa ta cikin bala'i.
Wa ya jefa ta?
Wallahi APC.
A'a, haba Alhaji.
Wallahi Hajar Yanu, bari in gaya ma, mutanen sun zalunci mutane, kuma wallahi sai Allah ya saka ma 'yan Najeriya. Hajar Yanu, ka duba, kana kiran waya ₦6 an koma ₦15. Hajar Yanu, kana shan litan mai ₦200 ba wani abu. Hajar Yanu, kana shan litan mai ₦1,400. Hajar Yanu, ka duba, da text message kyauta kake yi, kyauta, yanzu sai an cire ma ₦6, kuma in kai ɗaya, kai biyu, kai uku bai ba, duka sai an zara wannan ₦6. Ya ilahi, ina za mu kai kam Hajar Yanu? A haka za a zaɓi mutanen nan? Hajar Yanu, ka duba ka gani, sola fa, sola da talaka ke ɗan buge-buge wannan rana ta waye? Ta Ubangiji ke.
Ta Allah ce.
To ita ma an ce sai ka biya. Kwanan nan kana jin Lega an ce sun fara biya, mu ma na arewa sai za ta zo mana. Da haka ina son mutane su ankara su gane cewa mu ba wai mun ce Bola ba, a'a, tafi tsarin da ake ne ya saba ma kundin tsarin ƙasa, kuma ya saba ma al'adu na 'yan Najeriya, da musulmi da Kirista.
Wani tsari?
Kowa na kuka da mutanen nan, tsari na azabtar da 'yan Najeriya.
Wani irin azabtarwa?
Yanzu to ka cire subsidy kuma kana ciwo bashi, ina ake yi da kuɗin nan?
Ina ake da kuɗin nan? Kaga wannan shirme ne. Da haka muna son mu gaya mu talaka da musulmi da kirista, ku yi abin da ya kamata, ku zaɓi mutane na gari. Mu duk wanda ka ji na cewa wai wannan yan ADC nan wai fusatattu, an ji fusatattu, amma don Allah ka ɗora a skeli, Malam Nasiru da ya gwamna nan Kaduna, don girman Allah ka duba, ɗaya suke da wannan Uba Sani?
Yan APC nan yanzu ba na gari
Ba ɗaya ba ne.
To,
Ba to ka gani, ba ɗaya ba ne. Sannan kuma Atiku da ya mataimakin shugaban ƙasa, tun zamaninsa ba taɓa mataimakin shugaban ƙasa jajirtacce ba irin Wazirin Adamawa. Ba a taɓa ba.
An ce bai komai ba.
A'a, mun dai ji, ai ka san akwai wanda ya ce wai Kashim yana cewa wai Atiku wai ya faɗi mutanen da ya taimaka mutum takwas. Yau ko ni da atalaka ka ce min wai in nuna mutane takwas ɗin da na taimaka, balle Ni kaina ɗin, ka isa ka ce min wai in nuna mutum takwas ɗin da na taimaka a Najeriya?
Ko kai? Balle waziri.
Balle waziri shakundum. Kaga ai ba tsari ba ne. Da haka abin da ke so mu gane, talaka da musulmi da kirista, mu yi abin da ya kamata. Kar ku yi mutanen nan, babu alheri. Ku yi haƙuri.
Ya ne kar su yi su?
A yi a to baka ga ko yanzu yaudarar da ake fito da shi ba? An fito da fom na yaudaran mata 70,000 70,000.
Wacce? Ban gane ba fom ba.
Wallahi an fitar da fom.
Ana sai da
Amma ana sai ba 2,000 zaki ba da ki cika fom, a baki 70,000. Suna nan suna yi. Kuma muna gaya ma mutane Ba taimako ba ne.
Ba taimako ba ne.
Ba taimako ba ne. Taimako ba haka ake taimako ba, siyasa ce. Kuma duk abin da za su ba mutane ku karɓa, amma ran zaɓe kar ku yi mutanen nan. Ku iya kanku da abin su. In ma kun karɓa, ku karɓa, kayan ku ne, haƙƙin ku ne. Hajji Rayanu, talaucin da ake ciki yayi muni. Hajji Rayanu, yanzu mutum ɗan cirani bai iya zuwa garin su. Ka gani mota da kake hawa yanzu Kano, nawa ake zuwa Kano? 7,000. Abin da ake tafiya Kano 1,500. Hajji Rayanu, yanzu dan cira ne kayan neman kuɗi, ka zo an ce abin da za ka kai ka garin ku naira 7,000 Kano. Ya ilahi, ina za mu sa kanmu? Balle mu da muka fito, da mutumin da ya fito yankin Maiduguri ko Sokoto ko Adamawa ko Yola, Dan Allah nawa zai kashe zuwa ganin gida?
Yola, gaskiya.
Kadara an ma rasuwa ko mahaifiyarka ba ta da lafiya ko babanku bai da lafiya, ya za ka je ka ga iyayenka? Kaga suna son kowa ya shiga jahannama.
A'a, ya ne jahannama?
Allah kuwa.
A'a, Allah ke sa mutum jahannama.
A A akwai abin mu daina dora ma Allah komi, Hajiya, don Allah don Allah mu wa Allah.
To, ban gane, me yasa? Jahannama kace ai. Jahannama kuma ai na Allah.
Eh mun a na Allah ne, ai, amma misali manzo Allah ya ce duk mutumin da ke yawan zumunci, kwanakin da Allah ya ɗiban maka, kaddari kwana 100 za ka yi a duniya, Allah zai sa ma kwanakin nan 100 albarka su yi kamar kwana 1000. To an yanke zumuncin, ba zumuncin. Yanke zumunci, duk wanda ya yanke zumunci, manzo Allah ya ce baya tare da shi. To sun sa an yanke zumunci, taimako an daina.
A'a.
A nan Kawo akwai wani Nuhu Shi'itu, taimako yake, sai da aka turo mai DSS. Ina yake samun kuɗi a jam'iyyar nan ta APC? Kuma don Allah, Hajar Yana, a matsayin ka ɗan jarida, ka ɗan gwada yin abinci na sati ɗaya kana ba almajirai, ka ga yan APC in ba turo ma DSS ba.
To ni ban da kuɗi.
A wai misali dai, ka ɗan gwada, a ka ɗan gwada ka gani.
Kawai dan na taimaki mutane.
Ai A ka gwada ka gani don Allah, layin ku ka ɗauki sati ɗaya kana rabon abinci, ka samu take away ƙwaya 100 da yankan nama ko ƙwaya ɗaya ne ka ba mutane, wallahi sai sun turo ma DSS.
Kana yi kullum. Eh, kullum. Saboda me?
Ai su marowata ne. Kuma mai rowa ai maƙiyan Allah ne.
Marowata?
Kuma rowa ai bala'i take kawo da masifa. Kai ne Allah ya ba arziki, ka kasa taimakon danginka, kuma in wani na yi ka ce zaka kama shi. Ha gani, ai ita APC duka sai sun To ainihin shi da kowa sani kawo ne ai.
To idan kana ɗan kasuwa ka samu kuɗin ka, sai a zo a bincike ka.
Wallahi abinci yake rabo da alheri, sai da aka turo masa DSS. Da haka abin nake son in ba shawara mutane, shawara da jami'an tsaro da mu talaka da civil service, mu haƙura mutanen nan, mu ga an canza su, an kore su, an kawo mutanen kirki.
Alhaji, Ga kayan abinci ya arha, sun ce raba raba.
Ba ko yayi arha, ai da mugunta aka yi arha. Yanzu takin da suka raba, suka ce sun raba, bana ba zai rabu ba, saboda tun takin da Buhari
Kace suka ce sun raba, ba su raba ba ne?
To ina ka yanzu nan jihar Kaduna an ce an raba tirela 500. Ezai in ka raba 500, kowane nan jihar Kaduna zai samu kusan tirela 20 da wani abu.
Ƙaramar hukuma.
Ƙaramar hukuma. To ina aka yi da takin? Kuma talaka bai gani ba, sun rabe kayansu. Yanzu nan kawo tirela ɗaya aka kai, idan aka baka taki buhu ɗaya, sai a ɗauka hoto a tura, kuma sai ka bar gurin a ce kai da wani ku uku ko ku huɗu za ku raba, saboda tsababen yaudara na APC.
Haba, Alhaji Abbas.
Kuma kowa ya san zamanin da PDP ta yi gwamnati, wallahi ba haka ake yi ba. Wallahi taki buhu 2,000 ne, buhun masara 4,000, 5,000. Ka gani, sai ka ɗora a skeli, ka sai taki 2,000. Yanzu ka duba, ka ɗauki siminti, nawa ake sai da siminti? Nawa Dangote ya ce gwamnati tarayya ta ɗora mai haraji? Duk buhu kusan 7,000 aka ɗora ma Bola Ahmed Tinubu. To a haka za mu zaɓi mutanen nan? Ai za mu yaƙe su in Allah ya da, sai mun gaya mu talaka.
Mun shirya to.
Mun shirya, a shirye muke. Ai mu kayan mu na gurin Allah, kuma ga Allah muka dogara, kuma muna da yaƙinin cewa jagororin mu ba wai don aljihun suke yi ba. Duk Abin da ake Allah ya yi musu, duk abin da ake bada Allah ya ba su. Har jikan jika talauci su da su hayata hayata, amma sun san cewa turbar da aka ɗauko ba mai ɗorewa ba ce, kuma ba wadda za ta kai ƙasa Najeriya ga ci ba ne. Saboda mi abin da muke so, da kudu da arewa mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, da musulmi da kirista.
Tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, APC kenan.
Kowa na A ba haka ba.
Ai, ba tsintsiyan APC.
Ba tsintsiya to ce mai share mutane ce, mai tona mutane asiri ya jarayanu. Mu muna son tsintsiya mai raya mutane, mu haɗu ni da kai da musulmi da kirista mu zauna lafiya. Ka tashi daga nan ko ina ka tafi duk inda ake buƙata, ba mu san kabilanci. Amma wannan bawan Allah da yake shugabanci, tsakani da Allah, in ka ɗora a skeli mulkinsa akwai kabilanci. Da haka mu ba ma buƙatar kabilanci. Kowa ya hau, ko kirista ko musulmi, muna son kowa ya ce alhamdulillahi, ya ce masha'a, mulkin da ake yayi daidai.
An ce to ai jagororin naku da yawan su ma ana nan suna da zarge-zarge da tuhume-tuhume a gaban kuliyar Manta Sabo. To ya za ka ce kuma kun shirya?
Dan jarida, abu ne nake son ka gane, ko da zage ka taba jin an kama dan APC? Ka duba gwamna Yahaya Bello, me aka yi masa?
A'a, kana nufin wannan zarge-zarge ba gaskiya ba ne?
A Wannan zarge-zarge ai da ka ai duk zunubinka, duk zunubinka kai, ko Bello Turji ya ce ya dawo APC, wallahi ba za su kama shi ba.
Kai, Alhaji Abbas.
Ƙarshen dai ɓanna kenan. Ko Dogo Gide, ka dai ga iya kashe mutanen da yau ya ce ya dawo APC, duk da muna zargin an ce ya yanki membership na APC, zargi muke yi, ka gane? To yau ya dawo APC, billahi la ilaha illa huwa, za a yahi mai, kuma za a bashi gida da mota, komai za a har jami'an tsaro sai an bashi. Da haka in ka lura, ai shi Bola cikinsa ya ɗori ruwa.
A, kamar yaya?
Saboda wannan haɗuwar da aka duba, zaman da aka yi Ibadan, Oyo, ba gani ba? Ai mutane ne masu ilimi, kuma daga baristoci sai masu digiri PhD, sai mai dukkan manyan mutane ne gaba.
Su a APC babu masu
In ma akwai, ba natsuwarsu ba ɗaya bane. Hajar Yano, ba za a haɗa mai zalunci ba da wanda bai zalunci. Ai natsu ko ɗa ka haifa, ka ware wannan kana bashi halat, wannan kana bashi haramun, natsuwarsu ba ɗaya bane. Ai wallahi ba ɗaya bane. Don haka abin nake so mu gane cewa APC nan babu alheri. Talaka ka iya kanka da ita. In kuma ka ce za ka sake zaɓe mutanen nan, to ga wuta ga masara, wallahi sai ka ɗoja kakka ka ce ina boda Nijar take, ka tsallaka. Sojojin Amerika da aka kawo Maiduguri, sojojin Amerika da aka kawo, an kawo Sokoto, duk ga sana abubuwa da za a wa dan arewa illa, ga kabilanci, ga abun nan wajen tirin ɗin na police na Wudil, wanda baban gida ya gina shi da ransa, a nemi a ci mana mutunci a ɗauke shi. Ga NDN nan za a taɓa ta, ga aviation, ga Abuja nan da muke zargin cewa Abuja nan gona za a bata nan gaba, za a koma Dodan Barracks na Lagos. Kaga ya ilahi, na zamu da wannan tsarin? Ka eske Murtala da baban gida sun gina Abuja, ka zo kai ka zo ka rusa ta.
Allah ya sa mu dace.
Ba za mu da wannan tsarin ba. Kuma in Allah yarda, 2027 12 na ranar da Uba Sani da shi shugaban ƙasa, alfarman manzan Allah, kowa zai koma garin su insha Allah.
Alhaji Abbas, sai mun sake saduwa.
Na gode. Hajar Yana, na gode ƙwarai.
Madalla, suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.